Ga jerin bankuna guda 10 a ƙasarmu Najeriya wannan shekarar da muke ciki ta 2026 da suka fi sauƙin amfani. In dai ka fita daga cikin jerin wa'annan bankunan guda 10 ka je kana amfani da wani, to fa za ka sha wahala. Wa'annan sun ɗan fi sauƙi sauƙi. A lamba na 10 muna da Wema Bank. Wannan bankin fa daɗaɗɗen banki ne a ƙasar Kana. Wannan bankin na da daɗin harka ba na wasa ba. Inda a lamba na 9 muna da Ecobank. Haka zalika shi ma fa wannan Ecobank ɗin fa yana da sauƙin amfani. A lamba na 8 kuwa muna da Union Bank. Haka zalika wannan bankin fa daɗaɗɗen banki ne sosai, kuma fa ba shi da wani matsalar network sosai, ana amfani da shi. A lamba na 7 kuwa muna da Stanbic IBTC. Haka zalika shi ma fa wannan bankin fa yana da daɗin harka, ba shi da wani matsala sosai. Inda a lamba na 6 muna da Fidelity Bank. Wannan bankin na Fidelity yana da daɗi shi ma ba kaɗan ba. A lamba na 5 kuwa muna da Guaranty Trust Bank, wato GT kenan. Haka zalika shi ma fa wannan bankin ana amfani sosai da shi kuma yana da daɗin harka, sai dai wani lokaci ne wa'annan bankunan ba a cewa komai. Inda a lamba na 4 muna da First Bank, banki na farko a ƙasar mu Najeriya. Wannan bankin da daɗɗan banki ne, kuma wannan bankin na da daɗin harka sosai, ba shi da matsala. Inda a lamba na 3 muna da United Bank for Africa, UBA kenan ba. Wannan bankin na da daɗin harka. Masu amfani da UBA, wai tana wani baku matsala kuwa? Sai kuma a lamba na 2 muna da Zenith Bank. Ni dai na daɗe ban ji wani mai amfani da Zenith Bank da ya yi complain cewa wannan bankin tana da matsala sosai ba. Sai daga ƙarshe a lamba na 1, wai banki da tafi kowane banki sauƙin sha'ani a ƙasar baki ɗaya, irin ta ɗan fi sauƙi sauƙi, ita ce Access Bank. Dai kawai charges ɗin bankin nan ba a ci da cire ma mutane ₦50-50. Wannan bankin na yi mamakin ganin ta a lamba na farko. A cikin wa'annan bankuna, wani banki ne ya fi wahal da kai ne? Wanne ne kuma ka fi jin daɗin?